12 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi.
Labaran ƙasa da na ƙetare.
To za a ji cewar gwamnatin Kano ta kafa wani kwamiti domin ya bincike akan zargin kwashe waɗansu kayayyaki a asibitin Minjibir da ake gyarawa. Haka kuma rundunar 'yan sanda a jihar Anambra ta rushe wata maɓoyar 'yan ta'adda inda ta gano waɗansu kaburbura a ciki. Rikicin jam'iyyar PDP ya ƙara ta'azzara a daidai lokacin da mambobin kwamitin gudanarwar jam'iyyar suka nuna rashin goyon bayan su ga Damagun da kuma Ayu. A ƙasashen ƙetare, Amurka ta bayyana cewa da yiwuwar cutar COVID ta za samu asali ne daga cikin ɗakin gwaje-gwaje. To mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana tare da fatan ana ci gaba da kasancewa da Arewa Rediyo cikin ƙoshin lafiya. A labaran ƙasa da ƙetare na yau Lahadi 26 ga watan Rajab shekara 1446 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 26 ga watan Janairu na shekarar 2025 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran kamar yadda aka tsara. A cikin jihar Enugu an shiga alhini yayin da ake ci gaba da ƙoƙarin daidaita al'amura a jiya Asabar bayan da wata tankar mai ta sanadin mutuwar mutane 18 yayin da aka yi ƙoƙarin ceto waɗansu mutane guda 13 sanadiyar wani hatsari da ya afku. A hakan dai yana kunshe cikin wata sanarwa da mai magana da yawun hukumar kiyaye afkuwar haɗura ta ƙasa Olusegun Ogungbemide ya sanya wa hannu. Hatsarin dai wanda aka danganta shi da gazawar birki ya hada da motoci guda 17 da suka hada da tankar man fetur da kuma wata tankar ruwa har ma da ƙananan motoci guda 15 da kuma babura guda uku. A cewar rahotannin farko dai, kamar yadda aka bayyana a cikin sanarwar, birki ne kwacewa tankar man, al'amarin da ya kai ga tashin wata wuta. Gwamnatin jihar Anambra ko ta bayyana cewa ta rushe wata maɓoyar 'yan ta'adda da aka yi wa wato da aka yi wa ɓadda kama da otal akan hanyar Onitsha zuwa Warri. Hakan da yana kunshe cikin wata sanarwa da aka fitar a shafin gwamnatin jihar Anambra na X a ranar Asabar. A cewar sanarwar da rahotanni sun nuna cewar otal ɗin mai suna Uduka Golden Fent Point ya kasance maɓoyar 'yan ta'adda da dama da ma sauran masu aikata laifuka. Sanarwar ta kara da cewa otal ɗin yana da sama da kabari guda 30 a cikinsa. Gwamna Muhammad Inuwa Yahaya ya bayyana cewa ya shiga kaduwa da kuma alhini da samun labarin rasuwar babban sakatare kuma tsohon shugaban hukumar tara haraji a jihar Gombe, Atiku Ma'az mai ritaya. Haka zalika rahotanni sun bayyana cewa an sace marigayin ne kuma an kashe shi a Kano inda yake zama a Kanan bayan da ya ritaya daga aikin gwamnati. Gwamna Muhammad Inuwa Yahaya a cikin saƙon ta'aziyarsa ɗauke da sa hannun mai magana da yawunsa ya yaba wa matakin gaggawa da hukumomin tsaro suka ɗauka, wanda tun daga lokacin suka kama wasu da ake zargi da aikata ɗanyen aikin. Ya kuma buƙaci jami'an tsaron da su tabbatar an gudanar da cikakken bincike tare kuma da tabbatar da adalci da ba tare da ɓata lokaci ba. A waɗansu har-hare da aka kai, wasu da ake zargin 'yan ta'adda ne sun yi awon gaba da mutane akalla 22 daga Kugauta da kuma yankin Kitanda, dukkaninsu a masarautar Kumana a ƙaramar hukumar Kauru ta jihar Kaduna. Wani mazaunin garin dai kuma fasto mai suna Emmanuel Johnson ya bayyana cewa an kai harin ne da ƙarfe 10:30 na dare a ranar Juma'a da ta gabata, inda aka yi garkuwa da mutum 12, musamman ma mata da ƙananan yara, kafin kuma daga bisani a kai hari yankin Kugauta inda aka yi garkuwa da mutane akalla guda 10. Johnson ya bayyana matuƙar takaicinsa akan yadda ake ci gaba da fama da rashin tsaro a cikin garuruwan, inda ya koka da cewa 'yan sanda guda uku ne kawai aka ajiye domin tsaro a ƙauyen da kuma yankunan da ke kusa. Ya kuma bayyana cewar an biya sama da naira miliyan 60 a matsayin kuɗin fansa. Mambobin kwamitin gudanarwa na jam'iyyar PDP guda 11 daga cikin 17 sun nuna rashin goyon bayansu ga mukaddashin shugaban jam'iyyar na ƙasa, Ambasada Umar Damagun.
Da kuma sakataren jam'iyyar Sanata Samuel Anyu wato Anyanwu. Sabon rikicin dai ya zo ne a lokacin da lauyoyi da suka wakilci jam'iyyar a karar da aka ɗaukaka a gaban kotu. Kafin yanzu dai mambobin kwamitin gudanarwar jam'iyyar suna dai haƙon juna akan ci gaba da gabatar da ci gaba da shugabantar jam'iyyar da Damagun da kuma Anyawun ke yi. Sai dai kuma sabon rikicin ya biyo bayan wani sako da Damagun din ya tura na nada ofishin lauya mai mukamin SAN Dr. JY Musa San da ko don wanda ake tunanin cewa ya kasance makusancin ministan birnin tarayya Abuja in ya Wike a matsayin wanda zai jagoranci shari'ar jam'iyyar. Gwamnan jihar Rivers Siminalayi Fubara ya bayyana kudurinsa na yin aiki tare da shugaban ƙungiyar gwamnonin jam'iyyar PDP Bala Muhammad domin mayar da jam'iyyar kan turba mai kyau. Wasu jigajigan jam'iyyar Labour da ke biyayya ga shugaban jam'iyyar na ƙasa Julius Abure sun yi kira ga a hukunta Peter Obi a kan rawar da ya taka a rikicin cikin gida na jam'iyyar. Sun yi gargaɗin cewa dai da yiwuwar Obi ya fuskanci rashin wato nasara mafi muni a zaɓen shugaban ƙasa na 2027 idan har aka ci gaba da rarraba kan mambobin jam'iyyar. Gargaɗin da ya zo ne kwanaki 3 bayan da Abure ya bayyana yaƙinin cewa za a samu maslaha a rikicin cikin gida wato wanda ya dabaibaye jam'iyyar kafin babban zaɓen 2027. Shugaban jam'iyyar na ƙasa ya bayyana cewar a shirye yake ya yi sulhu da Peter Obi da gwamnan jihar Abia Alex Otti da ma sauran fusatattun mambobin jam'iyyar. To idan muka dawo Kano, shugaban hukumar kula da asibitoci a jihar ta Kano Dr. Mansur Mudi na Goda ya kafa kwamitin bincike domin gano satar da ake zargin an yi a babban asibiti a kwanakin baya-bayan nan. Wata sanarwa da jami'ar hulɗar jama'a ta hukumar ta sanya wa hannu na Goda ya ce ya samu
50 a ƙarƙashin mu, amma yanzu sakamakon rashin ruwan nan duka ma'aikatan ba su fi 10 ba. Ita da da'uwar ruwa ce, kaga ba ruwa sai an siya, kaga ba za a iya siyan da yawa yadda za a yi shi kamar yadda ake buƙata ba. Ruwan a sa mana ido akan, saboda idan an kawo ruwan gidan ruwan, tsirari suna zuwa suna sace abubuwa da yawa.
Dagacin kasuwar Kuka Malam Gambo Muhammad ya ce gidan ruwan da aka gina a shekarar 1986 na taimakawa al'ummar garuruwa da dama, wanda gyaran shi zai magance matsalolin da suke fuskanta a yanzu.
Ɗaukewar ruwan nan kusan shekara 3 aka shiga matsala na ruwa lokacin mulkin soja ne 1986 aka zo aka yi bushin buɗe ruwa a nan. To tun daga wannan lokaci gaskiya mana samun ruwa. Rashin ruwan nan ya kawo matsaloli da yawa, musamman rashin zuwa yaran makaranta. Mun sha zuwa mana faɗa shugabanninmu kuma suna ƙoƙari suna faɗa a zo a duba a gani kamar gobe za a zo a gyara, amma ba a sami yadda ake so ba.
Da aka tuntuɓi ma'aikatar albarkatun ruwa a jihar Kano, ta tura wakilinmu hukumar samar da ruwan sha. Manajan darakta na hukumar, Injiniya Garba Ahmad Bichi, a wata zantawa ta wayar tarho ya ce ƙwararru sun je sun duba yanayin da gidan ruwan ke ciki, kuma za su rubuta rahoto ga ma'aikatar albarkatun ruwa domin amincewa da aikin cikin gaggawa. Yayin da suke dakon ganin mataki a zahiri, mazauna garuruwan ƙananan hukumomin Ɗanbatta da Makoɗa da kuma Gari suna kira ga gwamnatin jiha ta cika alkawarin da ta ɗauka na farfaɗo da harkar samar da ruwan sha ta hanyar gyara gidan ruwa na Gari ba tare da wani ɓata lokaci.
To a gaida Binta Fulani da ci gaban wannan rahoto. Kuma kada a shafa, labaran dai na ƙasa da ƙetare ke zuwa daga nan mita 93.1 Arewa Rediyo a zangon FM. Kuma za mu tsallaka ƙasashen ƙetare, inda shugaban cibiyar bincike ta ƙasa ya sauya matsayar jami'an wato cibiyar kenan akan asalin cutar COVID-19, tana mai bayyana cewa da yiwuwar cutar ta samu asali ne daga ɗakin gwaji na ƙasar China, wanda kuma na wato ana shafawa dabbobi. Sabon bayanin dai ya zo ne bayan da aka tabbatar da sake nada wato John Rufai a matsayin shugaban hukumar bincike na leken asiri a karo na biyu a fadar White House ƙarƙashin gwamnatin Donald Trump. Hukumar dai ta baya wato a baya bata bayyana ko ta ɗakin gwaji ko wato ko ta ɗakin gwaji ko kuma ta dabbobi cutar ta samu asali ba. Wasu daga cikin hukumomin Amurka dai da suka haɗar da cibiyar bincike da kuma hukumar makamashi sun goyi bayan bayanin cewa cutar ta samu asali ne daga ɗakin gwaje-gwaje.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To kuɗin gudanar da ayyukan kamfanonin sadarwa ya haura kashi 50.92% cikin 100 a shekarar 2023, wanda ke nuni da ƙalubale da masana'antar sadarwa a Najeriya ke fuskanta wajen ci gaba da gudanar da ayyukan sadarwa a sakamakon hawa farashin kayayyaki da kuma faduwar darajar naira. Dangane da rahoton kwana-kwanan nan na hukumar sadarwa ta ƙasa NCC na 2023 na ƙarshen ayyukan da aka gudanar akan harkokin sadarwa, kuɗaɗen sun haura daga triliyan 2.09 a 2022 zuwa triliyan 3.16 a shekarar 2023, wanda ke nuni da karuwar matsin kuɗi ga masu aiki a ɓangaren.
Za ku saurari labarin wasanni.
To a jiya ne ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Betis ta sayi dan wasan gaba na Manchester United Anthony a matsayin aro har zuwa ƙarshen kakar gasar wasanni ta bana, bayan da ya yi fama da a Old Trafford kenan. Dan wasan na Brazil mai shekara 24 a duniya ya zama ɗan wasa na biyu mafi tsada a Manchester United a lokacin da ya koma Ajax kenan a shekarar 2022 a kan kuɗi dala miliyan 101.5. To da haka muka kawo ƙarshen labaran na ƙasa da ƙetare, amma kafin mai salama akwai maimacin kanunsu. An jiya da rundunar 'yan sanda a can jihar Anambra ta rushe wata maɓoyar 'yan ta'adda inda ta gano kabarbara guda 30 a ciki. Rikicin jam'iyyar PDP na ƙara ta'azzara a daidai lokacin da mambobin kwamitin gudanarwa na jam'iyyar suka nuna rashin goyon bayan su ga Damagun da kuma Anyanwu. A ƙasashen ƙetare, ƙasar Amurka ta bayyana cewa da yiwuwar cutar COVID-19 ta samu asali ne daga ɗakin gwaje-gwaje. Duk wanda ya bi kwado a hankali zai kai shi ruwa. Duk wanda ya bi kwado a hankali zai kai shi ruwa, karin magana kenan a wannan rana ta Lahadin ƙarshen mako. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum da Abdulrahman Balaraba Isa wanda shine tsara labaran kamar yadda aka ji, Khadija Nasir ta tallafa da fasara, sannan Kamaluddin Muhammad ya sarrafa na'ura domin sada mu da ku. Sunana Nura Haruna Mudi, nake fatan za mu ci gaba da kasancewa lafiya.